أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan mahalli, a wannan unguwa za mu ce ko ai babbar riga ta zama unguwa a cikin gari, ko da kafa sai mutum ya tako. A wannan unguwa ta babbar riga wanda yake mun dan kwana biyu ba mu leko, muna jin kaman mun shekara 10 ne ma, ai kila za a yi 15 rabon mu da nan, kuma dama dai nan ne mahallin da muke mun zo. To alhamdulillah, kullum abin da muke faɗa ƙwaya ɗaya ne, ba na biyu. Kullum abin da muke faɗa shine cewa Allah maɗaukakin sarki ya halicci mutum kuma ya karrama shi, ya girmama shi, ya mutunta shi. Ya ce walƙar karramna bani Adam, mun girmama ɗan Adam. Saboda haka duk ɗan Adam yana da girma da mutunci a wajen Allah ta'ala, yana kuma da matsayi, sannan kuma ya tanada masa kyakkyawar makoma, kyakkyawar makoma wadda Allah ta'ala ya tanada ita ce jannatul ma'awa ko jannatul firdaus. Kana iya cewa ko kuma ka ce aljanna a dunkule shine makomar ɗan adam, amma bisa sharaɗi. Ba haka kawai ba, daga shikenan ya rayu yana mutum sai ya koma, sai kawai da ya tafi sai tafi ya shiga aljanna, ba haka ba ne. Akwai sharaɗi da Allah ya gindaya wanda ya kamata ɗan adam ya cika don ya samu shiga aljanna. Alhamdulillah dai abun godiya ne a ce Allah ya yi mutum mutum, don muna ji muna gani yanzu wayansu Allah ya yi su dabbobi ne, wayansu ƙwari ne, wayansu na jan ciki, wayansu na tsalle, wayansu na tafiya da ƙafa biyu, wayansu kuma tashi suke, wayansu kuma ƙasa suke, wasu ma cikin rami, wasu ma cikin rami suke. To da Allah ya so sai ya mutum hakan, amma sai Allah ta'ala ya zaɓi ya yi shi mutum, kuma da ya yi shi mutum sai ya mallaka masa duk wannan abin da yake doron ƙasa. Ɗan adam na da iko da shi. Ɗan adam shine shugaban doron ƙasa, shine shugaban dabbobi da ƙwari da tsirrai da komai. In ya ga dama, Allah ya bashi ilimi da hikimar da zai sarrafa shi, ya kawo shi kusa da shi, ko kuma ma ya amfana da shi. Ya tura kaza daga kwanta ya kwashe ƙwayayen, ita ma ya yanke ta ya cinye, shikenan kuma bai laifi ba. Da ta san yanke ta za a yi, kana jin yaya in aka zuba tsere ko rago ko akuya yana son ransa, da ya san yanke shi za a yi, da rago ya san yanke shi za a yi ko akuya, ba zai tsaya ba. Kai wani ma ya fi mai ragon ƙarfi, in ya kada shi turmuje shi kenan. Amma saboda Allah ya hore ɗan adam ya ci ya rayu. Tambaya tana tasowa a nan shine cewa to kai kuma da kake cin arzikin Allah, kana mulki da bayan Allah da dabbobi da ƙwari da ƙasa ma ƙarƙashinka take, ka sarrafa ta yadda kake so, ka gina, kai rami, kai ƙasa, ko ka kwaɓa, kai gini, kai sama, ka je inda kake so, ka haƙo arzikinta, ka zaƙulo siminti, ka haɗa, ka gyara gidanka ya kas, ko ka zaƙulo dutse ka fasa, Allah baka hikiman fasa dutse, ka mammanna shi inda kake so, ka yi ado, ka yi kwalliya, ko kuma ka ɗebo wata nau'in ƙasa ka kwaɓa da wata ta baka fenti kala kala, ka fence gidanka lafiya lau, ko ka ɗauko wasu ƙarafa da ka har haɗa ka yi mota, ko ka yi waya, ko ka yi duk abin da kake so, Allah hore maka. To kai kuma menene manufan ma halittar ka? Kai kuma ya kamata ya zama halittar kana da manufa ai, saboda Allah baya yin abin sa kara zube, ba wanda ke yin abu haka nan.
Bisa ka'ida ba mu san wani abu, wani na yin wani abu, kamar sai a samu wani mutum ya zo ya gina gida mai kyau, ya zuba tarkace a ciki da kujeru da gadaje da AC AC da kayan alatu, duk ya cika gidan baki ɗaya, sai kuma ya kulle shi, shikenan ya tafi da makullin. Sai a ce, "Me yasa ka gina wannan gidan?" Sai ce, "Saboda kawai ina son in gina gida." Ya sunan wannan mutumin? Sai a ce masa dai da motsi a kansa, wannan da motsi a kansa. Ko kuma a ga ya tara kuɗi gidansa, hawa hawa hawa, tun daga ƙasa har sun taɓo shigifa, nan ma sun taɓo, kala kala kuɗi kawai. Ce wannan kuɗin fa? Ya ce saboda ni ina son kuɗi kawai, shikenan. Ya sunan wannan? To kaga ashe mutum baya yin abu ba dalili. Idan muka ga mutum na ɗiban taki zai kai gona, mun san noma zai. Idan muka ga mutum na gina gida, mun san zama zai. Idan muka ga mutum na adana kuɗi, kila wata buƙata zai yi nan gaba. Haka ne? To da Allah ya halicci mutum, me yake nufi da shi ke kuma? Ko ya kawo shi ne ya ci ya sha kawai ya koma? Idan dai Allah ya halicci mutum ne haka kawai ba wani dalili, to lalle zai zama kaman Allah ta'ala maɗaukakin sarki mutum ya fi shi hikima. Ko eh mana, zai zama mutum ya fi sa hikima. Idan muka ga ka gewaye fuloti, an yi foundation, an gewaye fuloti, an ɗago gini, me kake nufi? Gini za ka yi. To me yasa shi Allah nasa ba hikima? Me yasa ya halicci mutum haka kawai saboda ya ci ya sha kawai, shikenan kuma ya kwanta ya mutu? In haka ne Allah ba da hikima kenan. Mutum ya fi shi hikima. Astaghfirullah. Mutum ya fi Allah hikima. Za ta yiwu? Ba za ta yiwu ba. Kaga ashe akwai hikima da ta sa Allah ya halicce mu. Sannan kuma banda hikima da Allah ta'ala ya halicce mu, to ba kawai ya halicce mu ba, har ma ya yi mana guziri, ya zawwada mu da wasu abubuwa. Al misali, ya ba mu hankali. Ya ba mu hankali da ya bambanta mu da dabbobi, ya bambanta mu da kai, ya ma ya bambanta mu da aljanu, tun da ke su suna ɓoye ba a ganin su, kuma suna sauraron ɗan adam ne, ba ɗan adam ke sauraron su ba. An lura ai, ɗan adam ne yake hukunci da su, ba su suke hukunci da ɗan adam ba. Ya ishe mu aya ga Annabi Suleiman alaihi salam. Sannan kuma ba annabi a cikin su, ba manzo a cikin su. Mu dai ɗin nan dai muke da manzo, muke da annabawa, muke da manzanni. Saboda haka in suna so sai su yi imani su ma kamar da muka yi imani, su shiga aljanna kamar da za mu shiga aljanna. In ba su yi imani ba, su shiga wuta kamar yadda waɗansu mutanen ma za su shiga wuta. Ashe wannan shine ka'idar Allah ta'ala. To sai ba mu hankali wanda za mu gane tsakanin baki da fari. Mai hankali shi ke bambance tsakanin baki da fari. Mai hankali shi ke bambance tsakanin madara da zuma. An lura? Yauwa, madara da zuma ko gishiri da suga, duk da su farare ne, amma mai hankali zai iya ce wannan suga ne, wannan gishiri ne. Wannan aikin hankali ne. To an ba mu hankali. Banda haka nan Allah ya ba mu irada. Menene irada? Nufi. Ga shuga, ga gishiri, ga madara, ga zuma. To mai hankali ke iya zaɓa wanda yake so da iradarsa, ya miƙa hannu ya ɗauki wanda yake so ya kai ga baki ya sha. Haka ne? Yanzu idan misali idan ka zo wani ɗan kududdufi, wani ɗan rafi haka, ɗan wurin tarin ruwa, sai ka barbaɗa guba, sai tunkiya ta zo ta sha, ta koma can gefe sai ta bingire. In yan wata ta zo, me za ta yi? Ita ma za sha za ta yi, sai ta koma ina? Ta bingire. In wata zo ita ma fa, ko nawa ne haka za su bingire. Amma kai kana ganin ɗaya ya kana ganin wani ya bingire, za ka ɗage hannunka, saboda an baka hankali ko an baka irada. To duk wannan kyauta aka baka ko akwai manufa? Duk tambayan da muke kenan ai. Duk wannan baiwan an maka kyauta ne haka kawai ba haraji ba komai, ko akwai haraji? To banda irada kuma ya kuma yi maka ya sanya maka hadafi.
Hadafi shine manufa, kamar yadda yake magana cewa me manufan halittar kamar tun farko wai. To shi Allah ta'ala ya faɗi hadafi din, ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljan da mutum ba sai dan su bauta mini. Yawwa, ashe kai hadafin halitta ka shine ka bauta wa Allah. To ya ke bauta Allah? Ina tambaya, ya ke bauta ma Allah? In ka ji kiran sallah kai figi gwangwani, kai alwala, ka shiga masallaci, shine kawai, shine bautan Allah kawai? Akwai wani mai littafin da ya shahara a nan yankin namu ana karantawa, yana cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi, to kaji kowa ma ya iya, tasihu imanihi, tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi amra dinihi. Kan wannan abun sai mu kwana muna magana, kan wannan abubuwan guda biyu sai mu kwana muna magana. Awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imanihi. Mukallafi shine baligi, wanda ya balaga, wanda aka buɗe masa takarda, wanda duk ko tari sai an rubuta kuma za a tambaye shi. In ya gwalo za a taimaka, in ya harara za a rubuta, in ya zagi za a rubuta, in ya salati za a rubuta, in ya istighfari za a rubuta, in ya mummunan magana za a rubuta, in ya mummunan mu'amala za a rubuta. Wannan shine mukallafi, wanda aka ɗora ma ka yi ka bari, wanda aka ɗora ba yi ko ka bari, wanda shi ake ce ma mukallafi. To abin da ya wajaba ga farkon abin da ya wajaba ga mukallafi, tashihu imanihi, ya inganta imaninsa. Wato kenan akwai wani abu da ake so mutum ya tsaya a kansa, wanda wannan abun shine tushen komai nasa, imaninsa da Allah maɗaukakin sarki. Ya za ka tabbatar da Allah yana nan? Ya za ka tabbatar da Allah yana nan? Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam yana ce ma ɗansa Imam Hassan, da akwai wani Allah ba wannan Allah da ya halice mu ba, to da ka ga manzanninsa da annabawansa sun zo kamar yadda wannan ya turo annabawa da manzanni. Akwai wasu annabawa da manzanni wanda Allah ya turo? Ba ashe ba wani Allah kenan, shi kadai ne. Allah ta'ala shi kadai ne. Ranar muna karatu sai ana ruwan sama, sai nake cewa sabkar ruwan nan ma za mu iya tabbatar da samuwar Allah madaukakin sarki da sabkar ruwa. To ga photographer nan ya zo. An lura ai. Yanzu misali idan wannan nan muna da kan famfo, sai muka buɗe kan famfo, sai muka ga ba ruwa, sai muka tafi muka bar shi. Idan ruwa ya zo jikin famfon nan ba kowa kusa, me zai faru? Ruwa zai ta zuba, ruwa zai ta zuba, kuma ba zai tsaya ba, ƙarshen ta ma yayi barna ko? Yawwa. To mu yanzu muna da famfo daga sama, wata rana kawai sai a buɗe shi sai ya zubo ruwa, kuma cikin awa ɗaya biyu kuma sai a kulle. Wake sakowa, wake kullewa? Akwai wani a shi. Wane ne wannan? Allah ne. Domin da ba Allah ke sakowa ba, wanda yake da ilimi da irada da nufi, to da ba zai yiwu ya buɗe ba kuma ya rufe. Tun daga famfo mun buɗe ba mu rufe ba, yana ta zuba, ba wanda zai rufe. Sai amma saman ruwan sama sai ya sauko kuma sai ya ɗauki cikin awa ɗaya ko biyu. Kuma saboda hikimansa kuma sai ya rarraba, sai ya kai gonan liman, ya kai gonan fasto, haka ne, ya kai gonan ma mai zagin Allah, ya kai ko ya cike ma cikin dajin da ba kowa, saboda akwai wasu bayan nasa ba mu kaɗai ba, akwai ƙwari, akwai dabbobi da sauransu. Ya rarraba kuma bai ƙwara, bai zalunta ko ina. Can an yi, can an yi, can an yi, can an yi, sai a waye gari duk an game, kuma sai a yi girbi mai kyau. Tashihu imani, mutum ya inganta imaninsa da sanin Allah ta'ala, sannan ya san me zai inganta addininsa. Mene zai inganta addinin mutum? Shine ya koya. A wurin wa ake koyan addini? A wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah shi ya zo da addini, shi ya koyar da addini. Saboda haka duk abin da muke da wannan tauhidi din na sanin Allah, da alwala da sallah da wanka da duka, manzon Allah ne ya koyar da yadda ake yi. Ga yadda za a yi alwala, ga yadda za a yi wanka, ga yadda za a yi taimama, ga yadda za a tsarkaka, ga yadda za a yi kaza, ga yadda za a yi kaza.
To wannan shine hadafi, manufan rayuwanka, ka bauta ma Allah da abin da Allah ya aiko manzan Allah da shi.
صلوات على محمد وآل محمد. محمد.
Da za mu samu mutum musulmi yana cewa ya yadda akwai Allah, sai mu ce, to da wani dalili kai da akwai Allah? Sai haka na ji babanmu na faɗi da mamanmu. To kaga da baba da mama za su ce ai ba Allah, shi ma sai ce ba Allah. To kaga wannan yayi? To kaga ni dole ka saka kana da wani dalili da ka dogara da shi na ce akwai Allah kuma yana da iko akan komai. Dole ka samu wannan dalili. Da za mu samu mutum yana alwala, sai muka ce wurin wa ka koyi wannan alwalan? Sai ce mutanen garinmu don haka ake yi. To ya sunan wannan alwalan? To ita kuma alwalan in yi sallah da ita, ya sunan sallah? Babu. Ko ba lura ba? Da za mu ga mutum yana taimawa, sai mu ce wa ya koya maka? Sai ce ni dai haka da ji ana cewa. To ta yi? To ba sai ba. Da za mu ga mutum yana kasuwa, yana juya kuɗi, yana murza kuɗi, yana kaza, yana kaza, sai mu ce a ina ka san haram da halal na sayi da sayarwa? Sai ce mu da haka muka girma muka gani wurin iyaye da kakanni ana hada hada kawai, wani aminin wani, wani na da kaya, wani na sayi, wani na sai da. To haram me haram, me halal a cikin abin da kake yi? To kaga mutum bai tabbatar ko bai tabbatar da hadafin halittarsa ba. Don hadafi, dalilin halittar ka shine dan ka bautawa Allah. Bautar Allah shine kai aiki da abin da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya kawo mana, shine bautar Allah. Sai muka samu mutum yayi alwala, sai muka duba littafi sun sha bamban, da wanda yayi da littafi da karatun littafin sun sha bamban. To yanzu me yayi? Sai mutum yayi sallah, sai muka duba littafi, sai muka ga sun sha bamban, da sallar da yayi da abin da ke cikin littafin sun sha bamban. To yanzu me yayi? Sai mutum yayi azumi, sai muka duba koyarwar yadda ake azumi a littafi, sai muka ga sun sha bamban. Yanzu wannan mutumin yayi me yayi? Kaga ashe mutum bai tabbatar da hikimar da ta sa aka halicce shi ba. Shi kuma Allah ta'ala ya ce ban halicci aljan da mutum ba sai don su bauta mini. In kuma sun bauta ma in sun bauta ma Allah suna da alƙawari, ya ibadi la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Ya ku bayina, ba ku da tsoro, ba ku da bakin ciki. Gobe kiyama kenan. Ba ku da tsoro, ba ku da bakin, ba fargaba. Kaga wanda suka karɓa kenan, suka bauta yadda ake son a bauta din kenan. Kamar mutum ya bauta sa ransa ba. Wannan yana daga cikin abin da Hausawa ke cewa, ko da ke ba shi ya fi dacewa ba, suna cewa wai ƙalubale. Muku muna cewa abin da Bature na cewa challenge, amma dai abin da ya fi kyau a ce shine kule, shine kule wanda yake gabanmu yanzu, wanda yake tunkaranmu, ta yadda yake mun san Allah bisa labarin iyaye da kakanni. Muna alwala bisa ganin abin da mutanen gari kowa ke yi, mu ma haka muke yi. Muna bauta ma Allah yadda muka iske iyaye da kakanni na yi. To idan ya zama na su iyaye da kakanni, Allah ya gafarta musu, ya zama na cikin abin da suke akwai kurakurai, kai ma kaga bisa kurakurai za ka hau. To kai kuma 'ya'yanka fa bisa kurakurai za su tafi. To sannan kuma kaga baka cika hadafin abin da aka, wato Allah ta'ala mukin sarki yayi ka domin sa ba. To wani ƙarin al'amari kuma har wa yau shine kamar ita wannan unguwa ko wannan halka da take ɗauke da sunan wani babban mutum, babban bawan Allah, Imam Musa Kazim alaihi salam, wanda shine kamar na bakwai a cikin jerin a'immata ahlul huda, a'immata Ahlul Bait alaihi salam. A'immata Ahlul Bait alaihi salam, idan aka faɗi aka ce a'immata Ahlul Bait alaihi salam, shine su ne limamai na shiriya, jagororin shiriya, wanda bayan imanin mutum da manzon Allah Muhammad dan Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da zai bar duniya Ya ayyana jagorori guda 12, ‘ya'yansa, jikokinsa, ya ce waɗannan su za ku bi. Ma'ana inda saƙon manzan Allah ya tuke, to su kuma sai suka ɗauka daga nan, su kuma za su kai mutane har zuwa gaci, har alkiyama ta tsaya ba za a rasa shiriyar manzan Allah. To shi ma Musa Kazim ya daga ciki, kuma ya sha wahalhalu da yawan gaske. A cikin mawaƙa sun yi bayani, suna ta bayani akan darajojinsa da falolinsa, wanda lokaci ba zai bada a faɗi komai da komai ba, amma dai a taƙaice, a dunkule, shi jikan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, cikin imamai waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wasiya a bisu a cikin mashahurin hadisinsa na cewa taraktu lakum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitaballahi wa itrati, da ma hadisi thaqalain wanda kowa ya san shi. Allah ra'ayi. To wannan bawan Allah ya sha wuya kamar yadda magabatan su suka sha wahala. Bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi cancanta, ya fi dacewa da hankali da ilimi da shari'a da ya kamata da sanin ya kamata, shine Ali dan Abi Talib, kanan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kanansa shi ya fi dacewa ya hau kujerarsa ta shiryar da mutane da nuna masu Allah da karantar da su addini bisa cancanta.
صلوات على محمد وآل محمد. محمد.
Bisa cancanta. Me yasa ya cancanta? Saboda ilimin manzon Allah kaco kaf yana wajensa. Shi yafi kowa sanin shiriyar manzon Allah, shi ne surukin manzon Allah, shi ke auren yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ilimin manzon Allah kaco kaf yana wajensa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kimsa masa ilimin muka ta inda yake ba abin da za a tambaye shi wanda bai sani ba, na duniya ko na lahira. Wanda suke raye tare da shi ba wanda bai bukatu zuwa ga iliminsa ba, amma har ya bar duniya bai bukatu zuwa ga ilimin wani ba, ko a duniyance ko a lahirance. Har ya bar duniya bai bukatu zuwa ga ilimin wani ba, ko a duniyance ko a lahirance, amma su sun buƙaci iliminsa a duniyance da lahirance, saboda haka sun riga sun sallama masa. Amma da yake ɗan adam mutum mutum ne, mutane kuma sai Allah. Kuma in dai mutum shi ba annabi ba ne ko manzo ko wanda Allah ya bashi kariya ta musamman da ake ce ma isma, to zai iya fada kurakurai, ko mun zurfin iliminsa ko mun girman shekarunsa, zai iya yin kuskure. An lura ai. Saboda daga cikin abubuwan da Allah ya zawwada mutum da su har da wa'annan abubuwa guda biyu, akwai sha'awa, akwai fishi. Sha'awa ta son girma, sha'awa ta son tufafi, sha'awa ta son iyali, sha'awa ta son kuɗi, sha'awa ta son mulki, sha'awa, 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 sha'awa. Su ko Allah ya cire musu wannan, ba su da wannan, Allah ya raba su da shi. In kuma suna da wannan sha'awa ɗin, to an daidaita ta bisa ilimi da hankali, wani bai rinjayi wani ba. Wato sha'awan daidai bisa ka'idan shari'a, ba za su shiga haƙƙin wani ba, ba za su ba abin da za su yi wanda za a ce wannan ya saba ma shari'a, ba za su yi ba. Wanda su suka fi cancanta a bisu, suka fi cancanta su jibanci addini, su fi cancanta su kula da bayan Allah bisa amana. Bayan Amirul Mu'minin Ali alayhi salam, wanda yana cikin yada hasken gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana karɓa tambayoyi har na Yahudawa, har na marasa addini, mulhidai, wanda ma ba su san akwai Allah, duk za su zo su yi fatawa ya warware musu komai, da yawan su ma su dawo su musulunta. Ƙarshe dai kuma aka yi munnan ɗan adam ya yi halinsa, ɗan adam ya yi halinsa, shikenan aka taru dai, shikenan aka kashe wannan hasken, aka sare shi a masallaci yana sallah, shikenan kuma ya zama ya yi shahada. Tun da dama manzo Allah ya ce daga shi sai ƴaƴansa su ne za su ci gaba da wannan al'amari har kiyama ta tsaya, kuma ya ayyana su. Saka sai zama sai ɗansa Imam Hassan ya kama ya ci gaba.
Shi ma dai wantudu na gangare aka yi kulle-kulle, aka ba shi guba ya sha. Shikenan, in ya je tsuguno duk hanjinsa da hantansa suka zube, ya bar duniya. Sai ɗan uwansa Imam Hussein alaihi salam ya ɗauka. Shi kuma Imam Hussein ba sai muku bayanin abin da ya faru ba a Karbala. Aka datse kansa, aka ɗora, aka tsire shi a mashi da ‘'ya'yansa da almajiransa su 73, aka tsintsinke kawo kansa, aka tsire, amma su aka ta yawo da su gari gari ana nuna ma mutane an yi nasara kan gidan Annabi. Abin da ya faru kenan, yana na rubuci. Bayan nan Imamu Zainul Abidin ya kama alayhi salam. Imamu Zainul Abidin dan Imam Hussein alayhi salam, shi ma dai ƙarshe suka ba shi guba, ƙarshe shi ma ya zama ya yi shahada. An lura ai ɗansa Muhammadu Bakir ya zo ya kama, shi ma ƙarshe dai abinda shi ma aka ba shi guba bayan ya yada ilimi. Imamu Jafar Sadiq ya gaje shi ya ci gaba. An lura ai shi ma kuma haka nan aka ba shi guba, shi ma ya sha ya ƙara. Duk 'ya'yan Annabi haka aka yi musu. Sannan sai shi wannan Imam Musa dan Imam Jafar Sadiq alayhi salam, shi kuma ya zo ya kama. To shi a gidan yari ma ya cika a gidan yari. Mun je Iraki, na jin ko bara wacan ne, to mun dan yi yawo haka wurin ziyarce ziyarce. To sai aka kai mu kurkukun da aka daure shi. Kurkukun da aka daure shi rami ne da ruku'u ake shiga. In wani wuri ma sai da rarrafe za a shiga. In an je can kuma ga farfajiyar da za ake inda yake zama, ba ka iya miƙe tsaye ba. In ka kwanta ba za ka iya miƙe gawabanka ba. Ba rana ba wata, ba ganin rana bai gani, sai dai a zura igiya a zura mashi abinci ya ja, yana ta ibada. Shekaru ne nan, ba shekara ɗaya ba, shekaru shekaru. Ba Musa Kazim alaihi salam yana ibada. Hatta shi wani wanda ake cewa Isa ibn Jafar, wanda shi ke tsare da shi a wannan lokaci, ya aika ma mai gidansa Haruna Rashid cewa mutumin nan ya ɗauri hakan, ko ka aiko a sake shi ko in sake shi ya kama gabansa, saboda na sa 'yan leƙen asiri su ji me yake cewa in yana ibadarsa. Ba abin da ke illa bauta Allah. Sai yana cewa, Allah, na roƙe ka ka bani dama in bauta maka, na gode ma da ka bani wannan dama. A cikin gidan yari, dama na daɗe ina roƙo ka bani dama in bauta maka, daga ni sai kai, sai gashi na samu dama, na gode maka Allah. Har ya gama rayuwa haka yake addu'a har ya gama. Sannan in ya gama addu'o'in sai ce, Allahumma ni as'aluka rahata indal maut wal afwa indal hisab. Allah, in mutuwa ta taro, Allah sa ka sa ita ce hutu. Sannan kuma in ka zo mani bincike, kai mana sama sama, kai mun rangwame a wurin bincike. Ba muna magana mutum ya je lahira za a bincike shi ba, to kai mun sauƙi wurin bincike, kar ka bincike ni duka. Da wannan ɗimbin ibadan fa, shi mai gidan nasa yakan bullo daga bene haka, sai ya leka, sai ya ga wani tarin tufafi kamar riga ko wani abu haka zaune ko tsaye. Sai tambayi mai kula da shi ce, wai kullum na leka tsakin gidan yari na wurin gidan yari na sai in ga mutum gashi nan abin nan. Sai ce, ai Musa ibn Jafar ne, ai in yana zaure yana zikiri har tsuntsu sai ya sauka ya tashi a kansa, saboda an daure shi.
محمد وآل محمد.
Saboda banda wannan kurkukun akwai kurkukun da aka daure shi, ba ma ɗaya ba. Amma wannan dai shine wanda mai kuncin shine yazo na shine na ƙarshen sa, shine ƙarshen kurkukun sa. Sai ce ai shine in rana ta fito, bayan zai yi sallah asbahi yayi zikiri, rana ta fito dan washi, to in ya yi sajada sujudu shukuri, akwai sujudu shukur ko wanda ake bayan an gama sallah, kai sujud, ka sallame ka gama ko sai kai sujada ka gode ma Allah ya arzuta kai wannan sallah din. Wani ya ga an yi asubar da shi bai ga huɗu rana ba, amma kai Allah ya baka wannan dama din. To in yi sujada sai zawwal ya daga.
Sai zawal wana sai azhar ta yi, sai an fara kiran sallah azhar, sannan sai ya tashi yana gode ma Allah. An lura yi. To haka ya rayu cikin wannan kunci da wannan damuwa, amma Allah ya ɗaga matsayinsa, ba kuma komai ba sai yana so ya ɗora mutane akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta haƙiƙa, saboda a lokacin an kashe koyarwar gidan annabi. Daidai wannan lokacin an kashe koyarwar gidan annabi, har ma mutane kai ba sannan ba ma, tun kamun lokacinsa, lokacin Banu Umayya, dan wani ana magana lokacin Banu Abbas, lokacin Banu Umayya sun kashe addini har ya zama wani yana cewa da za a tado sahabban farko to ba za su gane ina ne alƙibla ba, sai dai in sun je masallaci sun ga inda aka sa mihrabin liman sannan su ce to nan ne alƙibla, amma mutum zai gane alƙibla. An mantar da mutane hatta alƙibla. Hatta ba lokacin da Amirul Mu'minin alaihi salam ya zo ya jagoranci sallah, Imran bin Hussein da wani suka bi shi sallah, aka gama, aka yi sallah aka gama. Sannan fa shekarar manzo Allah 30 da yan kai da tafiya, shekara 30 kacal da yan kai. To da ya ba da Imamu Ali ba da sallah, sai guda ya ce ma guda, ya ce kaga mutumin nan ya tuna mana irin sallar manzo Allah, da haka muke sallah tare da annabi, amma cikin shekara 30 an birkita sallar, ba ita ake ba kuma wata ake ta daban. To yanzu an koma irin waccan ta annabin, wace ake yi? In dai da wafatin manzon Allah shekara 30 sahabban manzon Allah za su ce an tuna masu yadda annabi ke sallah. To yanzu shekara dubu da nawa rabonmu da manzon Allah, to wace irin sallah ake yi? Matsalar shi ne matsalan abin da ke faruwa da yake farfaganda ta yi yawa. In ka zo kana irin wannan magana din, sai ce ka ƙyale sai yan shi'a ne, ƙyale sai yan shi'a ne, kar ka saurare su, yan shi'a ne. Amma in mutum ya zauna aka yi mai filla filla, kaji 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 kaji, sai ya gano ashe ruwa yake, ashe ruwa yake, bai ko ba tsawarki ba. Yanzu ga wannan tambaya ta hankali, wannan ta hankali ce, tambaya ce ta hankali. Idan daga wafatin manzon Allah shekara 30 sahabbai sun mance yadda annabi ke sallah, sai da Ali ya zo tuna musu, kana jin yau shekara 1000 wace iri ake yanzu? Wannan tambaya ce ta hankali. Gaya min wace iri ake. Za gani malam, duk mun yi shiru. Ko nan wajen sistoci wace iri ake yanzu? To wannan barazan da ke nan fa wace iri ake yanzu? To wurin ƙoƙarin dawo da mutane bisa haƙiƙanin addinin da manzon Allah da koyarwar da manzon Allah zo da shi, shine wannan bawan Allah ya harda wannan takurawa. Aka sashi kusan shekara ko 7 yake gidan yari nan, wannan na ƙarshe wanda daga shi ne sai aka fito da gawa saboda kada a ga hasken gidan manzon Allah. Kar a ga ɗaya daga cikin halifofin da suka takura ma Ahlul Baiti alaihi salam, ɗaya daga cikin wanda suka takura ya ce yana jin haushi, ya zanna kawai yana fushi. Ake me yasa, me ke damun ka Allah bai, me ke damun ka? Ya ce ya kashe 'ya'yan Fatima guda 1000, 'ya'yan Fatima 1000 ya kashe, amma ƙwara ɗaya yanzu ya gagare shi. Shi ne Imamu Jafar Sadiq, mahaifin wannan Musar Kazim. Shi kaɗai ya gagare shi, ya kashe 1000, yanzu wannan su gagare. Saboda mene? Lokacin da abin ba daɗi, ba daɗi. Akwai wani suna ce mai ko Harun Rashid zai ɗansa zai tafi aikin haji, shi Rashid ɗin zai tafi aikin haji, ya kama hanya ya tafi, sai ya kira matarsa, matar ɗansa, shi kuma ya manyanta ya tsufa, sai ce ga makullai nan, akwai taskoki guda biyu suna nan, kar a buɗa sai na mutu, kar a sake a buɗe taskokin nan sai na mutu, in ji shi. Ya gama ta da Allah da annabi bisa amana, kuma kada ta bari wani ya gani daga ita sai mijinta. Shikenan ba daɗewa kuma yana kamun a da ake ya mutu, sai ga mijin ya dawo, sai ce ga abin da baba ya bar mana, Ga abin da ya ce. Taƙin taƙin suka je suka buɗe, aka buɗe ƙofar gida, kawai sai ga ƙwarangwal gawaki zanzaune, wasu ga sanan tsaffi, wasu mata, wasu yara, wasu ƙananan yara ma ƙanana. Kuma kowane a jikin kunnensa an huda, an sa takarda an huda, wannan shine wane dan wane dan Aliyu dan Abi Talibi, jikan Sayyida Fatima, jikan manzon Allah, dan Sayyida Fatima, jikan manzon Allah. Shaƙe da ɗaki. Suka sake buɗe wancan ɗakin, shi ma haka nan. Sai ya kirawo ma'aikata, shi sabon khalifa, sai ya sa aka fafake ramin, aka fafake shi, aka rudda shi ƙasa, aka zuba, aka zuba, aka cike shi, aka maida shi shaguna, ana ciniki bisa su. Laifinsu su 'ya'yan annabi ne. Laifinsu suna koyi da mutane hakikanin addinin annabi. Laifinsu su 'yan shi'a ne, magoya bayan gidan 'ya'yan gidan annabin da mutane ke goyon bayan su. Shi ke nan laifinsu kenan, kar ka daɗa kar ka raga. Ai ko yanzu ba wanda zai ci ga laifin dan shi'a, sai dai mai kage ya ce ga hakikanin laifinsa, ga abin da ya yi maka. Babu, ba wani mutum ko mun ƙaryarsa, ƙaryarsa ta sha ƙarya, ƙaryarsa ta sha ƙarya. In akwai kuma mu ji shi daga nan, daga wannan jawabin zuwa alƙiyama mu ji shi ya ce laifin 'yan shi'a kaza. A bincika wannan kazan za a samu ƙarya ne, ƙage ne, ƙirƙira ne, ƙarya, ƙazafi ne. Za a samu ƙazafi ne da ƙirƙira. In akwai kuma to har yau inda muke nan, laifinsu shine suna ƙoƙarin su rayu bisa koyarwa annabi ta asali wadda ya bar ma 'ya'yansa su koyar. Aka jinjingina 'ya'yan, aka yi abin da ake. Duk lokacin da suka yi ƙoƙarin koyar da mutane haƙiƙanin makarantar annabi, sai a ce wa'annan 'yan tawaye ne, sai a kashe. To shine fa kaje wannan shi ma Imam Musa Kazim ya faɗo cikin wannan wanda aka kashe, aka azabtar da shi, aka kuntata mishi, aka takura shi. Amma alhamdulillah, tunda shi ya san sako ke isarwa, bai fusata ba, bai yi fushi da kaddara da hukuncin Allah madaukakin sarki ba. To haka kuma dukkan mabiya gidan annabi, wannan shine abin da suke fuskanta. Alhamdulillah ala kulli halin, Allah madaukakin sarki yana da hikima, yana da baiwa. Daga cikin hikimomin Allah madaukakin sarki, ya yi amfani da waɗannan bayi nasa ta hanyar ƙuntata musu da fito da darajojinsu da fito da matsayinsu, ya tabbatar da al'umma mai yawa akan tafarkinsu. Yanzu a duniya su miliyoyi ne, yanzu mabiya gidan annabi miliyoyi ne, mabiya Ahlul Baiti miliyoyi ne. Su kansu 'ya'yan manzan Allah ɗin sun hayayyafa, sun yi zuri'a, duk da ke an tarwatsa su, wasu ma suna nan muna tare da su, sharifai ne, amma sun saboda yau da gobe sun rine, sun zama irin mu baƙaƙi, ko ba lura ba. Amma Larabawa ne daga Madina, kakanninsu daga Madina suke, jikokin manzan Allah ne, amma jinin manzan Allah yana nan cikin jikinsu, saboda shi baya expiring, baya lalacewa. An lura ai. To sai zama da yanzu a wannan duniya da wannan iska mai hurawa, su yanzu suke cara ana ji, su suke faɗa ana ji, ko duniya ba ta so. Muna da kyawawan misalai idan kuna bibiyan abubuwan da ke faruwa yau da gobe. Al misali, mu ɗauko abin da ya shafi Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kowa yana jin labarin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da irin yadda ta fafata da Isra'ila da Amerika, suka kwashi abinsu ga hannu, suka zo suna cewa don Allah a sasanta, suna kamun kafa don Allah a sasanta. Sun haɗu da jikan ɗan Ali, sun haɗu da Ali ɗan Ali ɗan Fatima, sai da Khamenei hafizahullah. Kuma muna da kyakkyawan misali ga 'yan Husis na Yaman. Husi magoya bayan gidan annabi ne. Bilhassil ma Imam Ali shi ya kai musuluncin baki ɗayansa a Yaman. Har yau a filin da Imam Ali ya je, mutane suka taru, ya laƙana masa kalma suka musulunta, har yau wannan filin shine stadium ɗinsu, wurin taron su har yanzu. Har yanzu nan suke tarurrukan su, manyan tarukan su nan suke yi. Har yau akwai masallacin da Imam Zainal Abidin da ya je wajen ya asasa masallaci. Har yanzu duk shekara sai sun taru sun yi murnan zuwan jikan manzon Allah a garinsu.
Saboda ka Yamanawa mutane ne masu asali na shariftaka. Yanzu su Isra'ila ke tsoro da Amerika, sun hana Amerika walwala. Manyan jiragen ruwan Amerika da ke bi su kai ma Isra'ila kaya sun fatattaka, sun hana su ma bi. Sai da Amerika ta yi kamun kafa aka lallashi Husi, sannan suka basu suna wucewa. Jikokin Annabi, Allah ta'ala ya dama wannan alkawari ne na Allah cewa kamun duniyar nan ta tashi sai Allah ta'ala ya turo wani daga cikin 'ya'yan manzan Allah zai tashe shi ya zama ya mamaye ƙasar nan da adalci kamar da aka cika ta da zalunci. Shine Imam Mahdi salamullahi alaihi, wanda kuma yanzu wannan Husi ne, Husi a Yaman, Hezbollah a Lebanon, Hashd Sha'abi a Iraki, abinda Harsu Sauri a Iran, duka masu shimfiɗa ne na bayyana Imam Mahdi salamullahi. Suna shimfiɗa ma Imam Mahdi daular sa da za ta zo ta duk duniya ta adalci, daular adalci, yadda kowa ke jin zaluncin nan a jikinsa, babba da yaro, maza da mata, har dabbobi suna jin zaluncin da ake yi. To haka Imam Mahdi zai cika ƙasa da adalci, kowa adalci ya ishe shi, kowa adalci ya ishe shi. Har ma za a kunso kuɗi masu yawa, kamar a ciko jikka da kuɗi manya manya, ciko jikka da kuɗi, a zo a kwankwasa gidan mutum a ce salamu alaikum, alaikum salam, ga wannan kasan naka ne. Ya ce abu da jiya ne da kaka da ina buƙata, amma da ban da buƙata, je ka da shi a ba wani. Ya wannan yana zuwa.
صلوات على محمد وآل محمد.
Lokacin na zuwa. To yanzu Allah ya kai mu wannan lokaci, wa kake ganin zai ɗauki abin wani? Wa kake ganin zai ma taurin bashi? Ina magana kotu? An rufe, an rufe ko da ba kotu ai rigima ke gaya, to ba rigima saboda adalci, saboda adalci. Wannan karkace baya yiwuwa ko ba zai yiwu ba, kar ma kwakwalwarka ta kawo maka. Alƙawari ne na Allah, kuma an taɓa yi, maimaitawa za a yi. Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib alayhi salam, bayan an kawo dukiyar baitul mali ya raba ma kowa ya samu, kowa ya samu. Suka ce mashi, ya Amirul Mu'minin, ga wannan sun yi saura. Ya ce ku je ku sai hatsi, ku je kan duwatsu ku watsa saboda tsuntsaye su san suna cikin daular adalci.
صلوات على محمد وآل محمد. محمد.
Kuma wata rana an kawo tarin kuɗin haraji, tarin kuɗi an kawo daga Maghrib. Ya ce a koma da su a yi ma jama'a aiki. Aka ce duk inda kake tunanin aikin da kasa a yi an yi. An samar da gadoji, an samar da kayan yaƙi, an gyara masallatai, an sallami limamai, an ba miskinai, an ba kaza, an yi waye da sauransu. Ya ce to ku koma a samu gwagware da samari a yi musu aure. A koma da dukiyar a yi gwagware aure da samari. Wake ba zai so wannan daula ba? To an taɓa yi, maimaitawa za a yi. To shi in ya zo ya fara an dinga kenan. Shi Imam Ali an taka masa burki saboda mi shekara 4 ko da yan watanni bai cika 5 daidai ba suka kawo ƙarshen sa. To amma shi wannan in ya dinga ila ma sha Allah, duk wannan daulolin kafiran da kuke ji a cewa America waye duk zai murkushe su baki ɗaya, zai murkushe su. Kai ma su ma sun faɗa karewa da kawo. Kar mutum ya ce mana wannan mafarki kuke, fata kuke, wane ne wane. Akwai masu jayayya irin wanda za su kuma fata kuke, ka ji karerai wane ne. Saurara ka ji abin da wannan ya faɗa. Ya sunan ministan harkokin waje na yanzu na America? Blinken ne ko wikileaks ne ko su wani sunan sannan da yake ba na bibiyan su ba ne. To shi ministan harkokin wajen America ƙarara ya faɗa kwanan nan, wannan yaƙin da ake tsakanin Iran da ya ce suna so su kawo ƙarshen daular Iran, su murƙushe ta, saboda Mahadi ɗan Shi'a ne, kuma in ya zo shi za su taimaka, kuma suna da tarihi da labarin cewa zai murƙushe Turai da duk duniya baki da ya zama shi da shugaban kowa da kowa, in ji ministan harkokin Amerika na yanzu, ministan Trump.
Bush ɗa, ba uban ba, shi ma ya faɗa, ya ce ba wani abu ya sa muke murƙushe Iraki mu maida ta baya ba, saboda Mahadi nan zai bayyana kuma zai taka rawa mai yawa wurin kawo ƙarshen mulkin su na demokuraɗiyya da mulkin duniya. Ka ce mana hasashe muke yi ko kuma tatsuniya muke ko mafarki muke yi? Ga waɗannan sun karanta, sun tabbatar, sun sani. Kuma saboda ƙiyayya da shi Imam Mahadi da ƙiyayya da addinin Musulunci suke yaƙar Iraki dan za ta taka rawa akan bayyanansa, suke yaƙan Iran dan in ya bayyana da makamanta zai amfani ya durƙusar da duniya, ya ci gaba da mulkin duniya. Ka ce mana tatsuniya muke? Ba dan annabin, ba mahadin, ba wanda ya ce ba mahadi ya karyata annabi. Eh mana, annabi ya yi bayani akan Imam Mahdi. Wanda duk ya ce ba mahadi, kaga wasu abin suke da mahadin yan Shi'a. Mun gode ma Allah da kuka bar mana, ba ku da rabo. Mun gode ma Allah, amma za mu muku addu'a tukuici, Allah za ku gane. Kaga cewa take mahadin yan Shi'a wa. Eh, wani ya ga wata sister ya santa tana da juna biyu. To shine sai suka haɗu nan bayan sun daɗe bisa haɗu. A ya aka ce? Ai alhamdulillah, Allah ya sauke ni lafiya, masha Allah. Me aka samu hala mahadin? Ta ce kaushi ne. A ce astaghfirullah, ta ce mashi Fatima. Yawa, astaghfirullah, na manta kisa. Ta ce masa Fatima ce, yace saura mahadi kenan ko? Eh, yau to shi haka abun yake. Fatima ce, yace to saura mahadi. Izgili, musulmi ne ke izgili da kalaman annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su ne ma annabi izgili. To ko mutum ya so ko ya ki, abinda annabi faɗa shi zai tabbata. Mu yanzu abinda ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, abinda ke faruwa a Iran tsakaninta da Isra'ila, ko abinda ke faruwa a Syria, ko abinda ke faruwa a Yaman, muna da bisa tafin hannun mu yake faruwa. Muna da hadisai, muna da sira, muna da labaran da manzo Allah ya bayyana, ga su rubuce tabbatattu, ɗaya bayan ɗaya da suke gudana. In muka ga wannan sai mu ce saura ka ba. Alal misali, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa fitina za ta taso daga Palestine, sannan za ta tambatsa ko ina, za ta kamar ya sifanta ta kamar doki, ce za ta halbi Syria, sannan kuma duk wanda ya tare gabanta sai ta banke shi, ba kuma za ta tsaya ba sai Imam Mahdi ya bayyana. Kaga mu a bisa tafin hannunmu kenan. Daga ina fitina yanzu ta fara? Daga Palestine, yau shekara 70 da yan kai. Wa ya kunna ma Siriya wuta? Daga wannan rigiman ne Siriya ta ɗauka. Ko gayi nan ya mamaye, gayi nan ya mamaye yankin. Sai ya ce kuma za a samu hukumatu Sufiyani. Sufiyani muna ganin wannan wanda ya zo yanzu nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan lokacin bayyana Imam Mahdi ya zo, za a samu daula guda biyu. Daula za ta kafu a Khurasan, za ta ɗauki shekaru tana nan. Khurasan shine Iran, Afghanistan, ina jin Pakistan na ciki, nan sunanta Uzbekistan, wannan yankin da na wannan yankin nan, kamar da ake cewa Afirka. Ai Afirka ba ƙasa ɗaya bace, ƙasashe ne. To haka nan aka ce Khurasan ba ƙasa ɗaya bace, ƙasashe ne. Yace to daular musulunci za ta tabbata a Khurasan na 'yan shekaru, daga baya sai daular Yaman. Yanzu ba daular Yaman din ga ta ta samu. Saboda gaba abin da ke faruwa bisa tafin hannun mai ke faruwa, ga daular Yaman ta faru. Sai yake cewa kuma a Jaziratul Arab, jazira shine Saudiya kenan yanzu, Saudiya da wannan dan area nata shi yake ce ma jazira, Arabian Peninsula, shibhu Jaziratul Arab. To a wurin yace za a yi sarki sunansa Sarki Abdallah. Ba Abdallah ba? Yace in ya mutu kuma, yana mutuwa sun gama zama lafiya, daula ta gama zama lafiya. Yanzu Saudiya zama take lafiya? Ya ce to idan ba ta zauna lafiya ba, daidai wani lokacin za a wayi gari wannan ya tafi, wannan ya mai gurbi, wannan ya mai wannan juyin mulki, wannan ya harba wannan. Yanzu wannan yarima mai jiran gado, ka san danginsa da ƴan uwansa nawa ya kama ya daure yanzu a gidan yari? Kannan ubansa da yayyen ubansa da sauransu da sauransu, ka san ya kasu suna nan cikin yan gidan yari a daure su. Ƴaƴansu da jikokin suna nan suna tukubura, suna fushi, suna neman dama su kawar da shi. Su ma sun kawar da shi, wani zai kawar da su, wani haka. Shikenan, haka annabi ya faɗa, kuma haka zai faru. Gashi ma yana faruwa. Saka abinda muke faɗa ba hasashe muke yi ba.
Abinda muke faɗa ba hasashe muke yi ba, an lura ai, ba muna faɗa da ka bane, rubuce yake, Annabi ne ya faɗa, kuma ga shaida faruwa. Saboda mu ba mu da shakku akan abin da yake faruwa. Kai dai da ke lalube cikin duhu ko yawwa, mutum ya samu ƴar kusurwa cikin masallacin sa, ƴar kusurwa ya taɓa batu, ya sa katuwar lasifika ya ta maganganu, maganganun ma na irin na mashaya ta babu a to ba kan gado ba asasi da abin da za mu faɗa da hujja da aya ko hadisi ko sira ko wani abu mai kama da haka. Shi kuma zai zo ya ta tabargaza, yana maganganu har da kage da kazafi da sharri, ko lura ba. To amma dai idan mutum ya runtsa idansa yanzu misali haka, ya runtsa idansa ya ce, "Jama'a, yanzu fa safiya ce, ko ku yadda ko ku yadda safiya ce," ya za a ce masa? To haka nan ne, duk wanda ke faɗin wannan abun ba haka suke fito. Yanzu shi kaman ya rantsa idan sani ya ce yanzu safiya ce, wa zai saurare shi? Kuma zai hana magariba ta yi dare yayi? Ba zai hana ba, yayi ta zama cikin safiyarsa ta duhu, ko ba ba. To ala ayi hala, wannan dai ina ganin ya kamata mu dan takaita a nan. Mun dan yi talhisi, mun yi bayani dan daidai gwargwado cewa hadafin halittar mutum cewa shine ya bauta ma Allah. Ya ake bauta ma Allah? Da abin da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu abin da ke kanmu shine, wanda ya hau kanmu shine, ya za mu yi mu gane addinin yanda yake, ya za mu yi mu samar da makarantu. Kar mutum ya ce ni yanzu ai na manyanta. Mutuwa bata san babba ba fa, tana bi kan kowa. Yawwa, mace ce a buɗe makarantar manya. Ai ana makaranta, akwai ta yara, akwai ta manya, ko akwai ta matasa ma. Yawwa, to yanzu abin da ke gaban mu kenan, mu buɗe makarantar manya da ta matasa da ta yara. Matasa su samu littafi a koya musu, yara a koya musu tun daga ƙasa ƙasa har su yi sama. Manya su zauna a ba su labari, su tambaya a ba su amsa. Yawwa, abin da ya makarantar manya kenan, su tambaya a ba su amsa. Ya ake kaza a kunji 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 kunji. To sai mun mutum yayi bakin iyawarsa, sai Allah ya karɓo uzurinsa. Amma ya zanna ya san ya iya komi, ya iya shuka, ya iya girbi, ya san burtuntuna, ya san hatsi mai kyau, ya san mara kyau, ya san da ya duba iri ya ce wannan in ka shuka ka ko ba ba, ya san in hadari ya taso ya ji iska, ya san wannan hadarin ya wuce. In ya ji ana gumi ya ce akwai hadari ƙasa. Duk ya san komai. In ya je kasuwa ya san abin da zai ci riba ya. Amma an zo wurin addini toros, ba daidai bane, ba daidai bane. Ya san abin da zai saya ya ci riba, ya san abin da zai saya ya aji yanzu, ya san abin da ke kasuwa nan da wata 3, ya san abin da yanzu ko ya aji faɗuwa zai. Ba abin da bai sani ba ciki da bai na rayuwarsa. Amma ni addini fa, to banda wannan kuma ma, banda kai da kai kanka a matsayin wanda ke da amana a wuyanka, to iyalinka ma fa suna da wannan. Ya kamata su ma a ba su dama su samu makaranta, in akwai a inganta, in babu a samar. Sannan kuma a yi ƙoƙari ya zama na kowace a gidanta ita ma makaranta ce, makarantar 'ya'yanta, makarantar maƙwabta. A gudu tare a tsira tare. Kar kai ka je kai ta yi ka samu ka tsira, sai ka je bakin ƙofa aljanna sai a ce dawo, mata na da ja, ka je inda za ta kai ta yi can wurin, ke kuma zo ki shiga inda za ta. Eh bana, ko kuma ita matan za ta zo ta shiga, sai a ce a dawo, mijin kina da matsala da ke. Eh, kai je ka inda za ta kai, kuma ke kuma sun ci kenan. To kaga a gudu tare a tsira tare ba yafi ba? Yawa, to muna fata Allah ya yi mana albarka, Allah ya sa mu tsira baki ɗaya. Allah ta'ala ka sa mu cikin jirgin tsira na safinatu Nuhin, jirgin ruwan Ahlul Baiti alaihi salam. Allah ka sa mu cikin jirgin ruwansu. Allah ka tseratar da mu daga tufa na fitintinu na duniya da lahira. Allah ka sa mu cikin ceton Ahlul Baiti alaihi salam nan duniya, kuma ka arzuta mu ziyarar su, mu je mu ziyarce su, suna nan kwankwance a wurare daban-daban masu albarka. Allah ka arzuta mu ziyarar su, ka arzuta mu ceton su gobe kiyama. Allah ta'ala ya taimake mu ya kuma maimaita mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.